Musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Na masu kallon Afirka TV3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauraro mu a cikin shirinmu na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa shirin da yake zuwa mai kallo a kowace ranar Laraba da irin wannan lokaci da aka saba. Amma da farko, kafin mu ce komai, za mu nemi gafara ku da kuma ba ku haƙuri akan jinkirin da aka samu na fara wannan shiri, da fatan za ku gafarce mu. Shirin Fagen Gasa na wannan mako kamar sauran shirurrukan Fagen Gasa ne da suka gabata, inda yake da tambayoyi daban-daban da suka shafi rayuwarmu, zamantakewarmu, addininmu, tarihin magabatanmu, al'adunmu, harshenmu na Hausa da dai sauransu. Wanda shirin yakan tanadar mu mai kallo tambayoyi 24 da ake son amsa su a cikin mintunan da ake yin shirin. Sannan akan buɗe layin waya ne tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshe, inda ga dukkan wanda ya bugo zai iya zaɓen lambar tambaya da yake so. Idan aka karanto mai ita, sawa'un ya samu amsa ta ko bai samu amsa ta ba, wannan tambaya ta wuce. Sai kuma idan Allah ya sa ta dawo wata ran, idan ya amsa ta haka ake fata, to zai yiwu ya dawo wata. Amma ga wanda ya kasa amsawa, wa Allah ta dawo bayan wasu shekaru ko bayan wasu watanni. Shirin Fagen Gasa ne yau ma haka ne, ya tanadi tambayoyi 24. Wasu daga cikin tambayoyin suna da alaƙa da wa'annan kwanakai da muke ciki, ibadun da muke gudanarwa a wa'annan kwanakai, bukukuwa da muke gudanarwa a wa'annan kwanakai, ya ake yin su idan ibadu ne, haka kazalika bikin ya ake yin shi. A gefe ɗin akwatin talabijin za mu ga namba daga 1, 2, 3 har zuwa namba 24, alama na cewa wa'annan lambobin ba a zaɓi ko ɗaya a cikinsu ba. Amma da zarar mai bugo waya ya zaɓi lamba daga cikin wannan lambobi, to lambar za ta kau. Haka zalika sai ya ga rubutacciyar tambaya da muke buƙatan amsa daga wajen shi. Da zarar ya ba da a sannan kuma a lokacin ba da amsan, so da yawa za ku ga mukan ƙayyade wa mutum lokaci, wani mu ba shi sakwanni ko ƙiƙoƙi da ba su wuce 45 ba, wani lokaci kuma daidai da tambaya. Akwai tambayar da akan iya bata ma minti 1 idan ta kama. Amma daga zarar lokacin mutum ya wuce, to fau kuma ba zai samu damar ba da amsar ba ko da kuwa ya tuna ta. Fatan mu ga masu bugo waya, kada a samu irin matsalar da aka samu a makonnin baya, shine a duk lokacin da mutum ya bugo waya, ya ƙoƙarin jin mu ta wayar tarho din da ya bugo, ba sai ya ji sautin ta akwatin talabijin ba. A lokacin da yake jin mu ta waya, to zai ji mu raɗau kamar muna waya mu da shi. Amma da zarar ya ce sai ya ji murya sa akwatin talabijin, sai kaga ana ta samun jinkiri, inda ko da zai saurare mu mun daɗe da aika mai tambaya kafin ya ji ta. Haka zalika mu kanmu kafin amsa tashi ta zo mana, sai ku ga an samu lokaci. Amma idan kowa zai kiyaye ya ƙoƙarin amsa mu ko jin mu ta wayarsa da ya kira, to abin zai kasance cikin sauƙi. A wasu lokuta mukan yi tambayoyi da suka shafi lafiya, domin ko Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Haka zalika wasu lokuta tambayoyin sukan shafi Alƙur'ani mai girma, wanda ya bayyana mana tsarin rayuwa. Sannan akan yi tambayoyin ne a surorin da muke karanta su a sallah yau da kullum, ko kuma waɗanda muna jin su hadda a bakin 'ya'yanmu ne. Haka zalika yara a ajinsu na farko na boko da na islamiyya duka sukan yi su. Yanzu dai lokaci ne da za mu buɗe wa masu kallo waya domin su fara bugowa suna ba da tasu gudunmawa, domin kuma mun faɗi dokoki da kuma sharuɗai da kuma hanyoyin shiga wannan musabaka da tsari da muke son mutane su bi domin shiga fagen gasan. Yanzu haka shirye muke da karɓan wayoyinku. Abinda na manta ban faɗa wa masu kallo ba, wasu lokuta mukan yi tambaya akan nahiyar mu ta Afirka, ko dai kaga tambaya akan gari, ko kaga tambaya akan jagora ko shugaba. Shugaban nan shugaba ne na siyasa, na mulkin gargajiya, malami ne na addini, da dai waɗanda ake kira jagorori. So da zaka iya ganin tambaya akan su, ko kuma tambaya akan garuruwa da muke cikin su. Ma'anar wannan tambaya, tuna ni'imar Allah ne jagoranci da ya tsara mana, wanda idan babu jagorori rayuwar al'umma za ta zamanto wata rayuwa ta kara zube, marar tsari, marar ma'ana, marar ci gaba.
Amma da zarar an samu jagoran nan kuma ana taya su da addu'a, sai kaga cewa rayuwar al'umma ta zamanto a tsare, har ma ana tsoron yin laifi saboda jagorori za su iya yin hukunci. Tambaya akan garuruwan mu da muke da a Afirka. So da yawa taran aka ba da amsa muka samu dama muna iya yin bayanin wani arziki Allah ya azurta wannan gari da muka tambaya da shi, domin gane ni'imar Allah. Cewa wannan nafiya tamu ko nahiya tamu ta Afirka Allah ya cika ta da ma'adanai. Haka zalika Allah ya wadata mu da albarkatun noma. A cikin ma'adanan to mun fara ina ganin samun wayoyi. A cikin ma'adanan akan samu waɗanda ana da su a wasu waje, babu su a wasu waje, akwai kuma wanda kusan sun gama nahiyar tamu gabaki ɗaya. Haka zalika wasu lokuta tambayoyin namu sukan zamanto akan halittan jikin ɗan adam. Idan mai kallo ya manta ba, a makon da ya gabata akwai tambaya da take nuna cewa menene aikin hanji a jikin mutum. Haka zalika an yi tambaya mai cewa ɗan adam yana da ƙoda guda biyu, sannan yana da huhu guda biyu, amma ita kuma hanta guda nawa yake da ita, wanda wani malami na Ghana ya yi ƙoƙarin amsawa. So irin waɗannan tambayoyi dai, har da tambaya kan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa mai na'ura ko wayoyin tafi da gidanka, su ne wannan shiri na Fagen Gasa yake tanada mu mai kallo. Ba ma manta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shi ko matansa ko 'ya'yan gidansa. Haka zalika ba ma manta bayan tambaya akan abin da ya shafi ƙananan surori na Ƙur'ani, wasu lokuta mukan nemi hadda karatun aya. Assalamu alaikum Malam Amir da ya buɗe shirin, daga wace jiha?
Daga Kano.
To tambaya ta nawa?
Ɗaya.
Tambaya ta ɗaya, za mu kalli tambayar kuma mu karance ta akwatin talabijin da mu da kai gabaki ɗaya. To, tambayar tana cewa a wace sura ne Allah ya rantse da kwanakai 10 na farkon Zulhijja? Muna cikin to wayar shi ta katse, la'alla tambayar ta ɗan mai tsauri, da fatan zai sake bugowa domin amsa wannan tambaya tashi, ko da yake ta riga ta wuce sai da wata tambayar. Yan uwa masu kallo, a wa'annan kwanakai muna cikin kwanakai 10 na farkon Zulhijja. Ala ayi halin dai zaka iya samun bambancin lissafin tarihi a ƙasashenmu. Musulunci yana da yalwa, ana samun wajen mafudan wata daban-daban, ta yiwu daga jiha zuwa jiha ko kuma daga ƙasa zuwa ƙasa abin ya bambanta. Malama Aisha daga wace jiha kuma tambaya ta nawa a gurguje? Salamu alaikum Malama Aisha, tana jin mu?
Daga jihar Borno.
Daga jihar Borno, tambaya ta nawa?
Najeriya, jihar Borno.
Ki ji mu ta waya Malama Aisha. Tambaya ta biyu?
Na? Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu. To tambaya ta biyu hoto ne za mu gani sai mu tambayi sunan mutumin da ke cikin wannan hoto. Meye sunan mutumin da ke cikin wannan hoton?
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu mun karanto miki ita, abinda zaki shine
Tambaya ta biyu.
Ki ji mu ta akwatin ki ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba. Sauran saƙon 24.
Eh.
Sauran saƙon 18.
Muhammad Yusuf ba?
A'a, Muhammad Yusuf ai shine shugaba na yanzu. Kafin shi an yi Tanja Momodu, an yi Dauda Malam Wanke, to kafin shi aka yi wannan, in zaki iya tunawa a cikin shugabanninmu na jamhuriyar Nijar.
Muhammad Yusuf.
Ba shi bane wannan. To lokaci ya ƙure, zaki ji amsa kamar sauran mutane. Sunan malamin da yake cikin wannan hoto shine Ibrahim Ba'are Mai Nasara, ɗaya daga cikin shugabanni da aka yi a jamhuriyar Nijar, wanda ya yi aiki daidai gwargwado kuma ya gwada kishin ƙasa a lokacinsa. Shugaba ne na mulkin soja kafin lokacin da aka yi masa juyin mulki. Wayannan jagororin muna ƙara tunawa mutane su ne kasantuwansu mutane da suka nuna kishin ƙasa a lokutan su, a lokutan da suke gudanar da mulki. Malama Aisha ta yi abin da ta riƙe shine a cikin shugabannin jamhuriyar Nijar akwai Muhammad Yusuf, sannan ta maimaita sunan wala Allah ganin farin kayan da wannan jaddara kaya ne na al'ada da ana sa shi a can, sannan shugabanni ma suna sawa. Har na ɗan yi mata matashiya in ta koma baya ta tuna An yi Dauda Malam Wanki, an yi Tanja Mamadu, tukunna kai Muhammadu Yusuf, to amma dai bata samu tunawa ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mana wa'annan ƙasashe namu, sannan ya taimaki jagororinmu da suke mana mulki a wa'annan ƙasashe. To kun ga tambayoyin dai suna taɓa nahiyoyinmu na Afirka wadda muke rayuwa a ciki. A makon da ya gabata akwai tambayar da take magana akan babban birnin jamhuriyar Niger, wanda ina jin wata biyar Allah daga tarayyar Najeriya ta faɗi amsar wannan tambaya. Ya kamata a ce nahiyar da kake rayuwa a cikin ta kasanta. Akwai tafiya, akwai uzuri, akwai ga samari, akwai zuwa karatu, ga manyan mutane akwai zuwa aiki ko neman kuɗi da dai sauransu. So la Allah sanin nahiyar ka ko sanin garuruwan nahiyar ka zai taimaka maka ran da Allah ya sa tafiya ta kama kai, ko irin wannan fagen gasa a tambaye ka ba da amsa, kai kanka zaka ji daɗi a rayuwarka. To bayan wa'annan, ga Malama Zainab ta shigo. Malama Zainab, daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga Zaria.
Daga Zaria, Kaduna kenan state. Tambaya ta nawa?
Tambaya ta 8.
Tambaya ta 8.
Eh.
To za a rubuto mana tambaya ta 8 sai mu karance ta mu da ke, sannan a ce ma kanne na su yi shiru. Tambayar tana cewa, to ina jin kamar an samu kutsen tambaya. Tambaya ta 8 tana cewa, bari mu karanto miki to a rubuce anan a wajenmu.
To.
Tambaya ta 8 hoto ne, amma kuma ba shi ya samu fitowa ba. Idan hoton ya fito, yau wato ga hoton nan. Me ya sunan mutumin da ke jikin wannan hoto?
Ai an ɗauke wuta, ba mu da wuta.
Ba ki da wuta?
Eh.
To shi kenan, ki zaɓi wata tambaya wadda ba ta da alaƙa da hoto sai a karanta miki. Akwai tambaya ta 10, lissafi ne. A baki?
A bani ta 9.
Ta 9, to shi kenan. Tambaya ɗazi ita aka shigo miki, da yake Allah ya sa sai kin amsa ta dai. Aka mai da ki ta 8 ɗin. To ga tambaya ta 9 nan, tana cewa a ranar nawa ga watan Zulhijja ake fara yanka layya?
10 ga wata.
10 ga wata. To Malama Zainab, kin bada wannan amsa daidai. Allah ya bada nasara, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka kuma ya bada ilimi mai amfani. Malama Zainab daga jihar Kaduna ta bada amsa wannan tambaya daidai. Sannan la'alla na san tambaya ta 8 shikenan, sai dai kuma wani jikon kuma. Saboda an riga an gani hoto ne. In uwa kun ji tambayoyin da suke tafiya, idan muka duba nan da kwana 5 ko kwana 6 ko kwana 7 ko 4 ma in ce a wasu wajaje, misali dai ana magana cewa watan nan ya zo ƙarshe, za a yi tsayuwa Arfa, sannan washe gari za a yi sallah, za kuma a yanka layya. Tambayar tana da alaƙa da waɗannan kwanakan da muke ciki da ibadar da ake a waɗannan kwanakai. Ta yi daidai da tambaya ta 1 mai magana cewa a wace sura Allah ya rantse da waɗannan kwanakai 10 na farkon Zulhijja. Assalamu alaikum Malam Adam, daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga Plateau.
Daga Plateau. Tambaya ta nawa Malam Adam?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abinda za ka yi Malam Adam shine ka ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba. A haka sai ka ji mu da sauri kuma ka faɗi lambar tambayar da kake so mu karanto maka ita.
To tambaya ta 3 za bani.
Tambaya ta 3 yayi daidai, ƙara a tafi a jerin. Aha.
Tambaya ta 3.
Ina jin ka. Tambayar tana cewa waɗanne dabbobi ne ake yin layya da su?
Dabbobin da ake layya da su akwai raƙumi, rago, saniya, akuya.
Shikenan, ya wadatar. Kuma kowane mace da namiji ko? Raƙumi da raƙuma, bijimi da maraƙa ko?
Kowane mutum, Haka ne.
Rago da tumkiya, sai Akuya da ɗan taure.
Haka.
To mun gode sosai Malam Adam, wannan amsa ta yi daidai. Ka karɓi gaisuwan Malam Ammar daga control ɗan garinku. To yan uwa kun ga wannan abu ne da zai nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya so al'umma da alheri, sai ya sanya musu wasu lokuta da za su riƙa kusantar shi. A lokutan kuma sai ya bambanta ibadu. A cikin ibadun akwai kusantan Allah da yin yanka.
Yankan nan kamar yadda malamai suke ta bayyana mana, idan mutum yana bin wa'annan tashoshi namu zai ji a wa'annan kwanakan, ko dai ga masu aikin hajji su yanka abin da ake ce ma hadaya, ko mu da muke gida mu yanka abin da ake ce ma layya. So duka dai kusanci da Allah ake nema. Zaka ci nama, zaka baiwa makota, zaka raba wa miskinai, kuma zaka amfani da shi. To Malama Ummu Kulsum daga wace jiha a Najeriya?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 13.
Ta shekarunki nawa?
8.
To ba rabon za ta amsa wannan tambaya, da zan ba ta shawara ne ma ta canza tambaya, amma dai ba matsala. Ba ma ita kaɗai ba, ga duk wanda ya gwada lalubo mu layi ya mai tangarɗa, to ya sake gwadawa domin shigowa wannan shiri, wanda ƙoƙarin TV shine tunatar da juna ne. Wani abin ka san shi ya kwanta ma, amma in ka zana tambayan shi yau da gobe, wasu yan uwan suna ba da amsa sai ka ji ka tuna shi. Sannan kusanto ku samu kusanci da kuma alaka ta kud da kud tsakanin wannan tasha mai albarka da masu kallo, inda tun daga farkon shirin za ku ga ana ta shigowa ta waya, sannan ana ta tattaunawa da misayar ra'ayi. Malam Adam ya dawo, amma na Filato ne ko na ina ne? To a wayar ta katse kafin mu samu wata waya. Wannan yana nuna wa mai kallo cewa Allah subhanahu wata'ala ya yanka ma al'umma wasu lokuta da za su kusance shi da wasu kalan bauta. A watannin baya mun kusanci Allah maɗaukakin sarki da yin azumi, bayan azumi da yin idin sallar azumi, bayan shi azumin sitta Shawwal, bayan shi gashi yanzu kuma an zo ayyukan hajji. Waɗanda suka tafi aikin hajji nasu ladan yana nan, waɗanda ba su je ba ma Allah ya sanya musu abubuwan da za su yi na neman lada. Wanda ba su je ba za su iya yin zikiri a wayannan kwanakai, kamar yadda Allah ya faɗa mutane su ambaci Allah a wayannan ko a cikin kwanakai sanannu. Sannan a wata ayar su ambaci Allah a kwanakai ƙididdigu. Sannan malamai sun sha mana jawabi, ana son yin ibadu masu yawa, su sadaka, su azumi a cikin wayannan kwanakai. A falalan kwanakan ya kawo Allah subhanahu wataala ya rantse da su a wata sura daga cikin surorin shi, tana cikin musabaka, shi yasa ba za mu faɗi wace sura bace kuma wace aya bace. Ga wanda tambayar ta faɗo mai zai ji haka. Ga tambayar da aka yi wa Malama Zainab ta garin Zaria da ke jihar Kaduna, wadda ina jin tambaya mai hoto, ko da ke ba ita bace ta amsa, daga baya wata ce ta zo ta amsa wannan tambaya mai hoto. An canza mata tambaya daga wannan mai hoto, an mata tambaya akan kwanakan da ake fara yanka layya. Ba kwana 10 bane kaɗai ga wanda ya samu sauli, ko ga wanda bai samu sauli yanka a kwana na 10 ba zai iya a kwana na 11, a kwana na 12. Wa'annan ayyamu tashriq da malamai suke ta faɗa mana cewa ranakun ci da sha ne da a yanyanin nama da kuma ambaton Allah maɗaukakin sarki. Ƙarin bayani akan tambaya ta biyu da Malam Adam ya amsa mana daga Filato cewa dabbobin da ake laida su ne wayannan dabbobin ni'ima. To kullum malamai suna karantar da mu cewa akwai aibubbukan da in aka gani a jikin dabba ba a son a yi layya da ita, wadda ba ta da ƙaho, duk da ba filin wa'azi ba ne, filin fagen gasa ne. Da mun samu waya za mu ajiye wannan bayanin domin miƙa tambaya. Malamai sun yi jawabi, akwai siffar da ba a so. Idan aka ci gaba da bin karatu mu insha Allah za a yi tsintar karatu da yake magana akan wa'annan aibubbuka domin a guji dabbar da take da wa'annan aibubbuka. Fatan mu shine mu yi ibada karɓaɓɓiya kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake so, kamar yadda da ya faɗa ma annabinsa ga yanda yake so, annabi kuma ya koyar da sahabbai, suka koyar da tabi'ai, har ilimin ya zo mana. Shirin fagen gasa na yau ya ƙara da tambayoyi na lissafi, inda an daɗe ba a shigo da tambayoyi na lissafi ba. Don haka ga wanda yake ganin ya haɗu a mathematics, ana bashi sai ya warware mana wa'annan tambayoyi na lissafi a cikin saƙon 5 ko 10, domin shi ma ya zamanto ya fafata a fagen gasa. Bayan lissafi, tarihi ba a bar shi a baya ba, domin tarihi mahanga ce ta al'umma. Haka zalika fasahar harshe ba a barta a baya ba, inda akwai tambayoyi akan karin magana na Malam Bahaushe. Ƙarangiya ko sarƙaƙƙiyar magana ita ma akwai ta. Sannan a bayan wannan akwai tambayoyi da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum, akwai tambayoyi da suka shafi A jikin ɗan adam. Muna ƙara baiwa masu kallo haƙuri, munan muna cikin damuna tsumu-tsumu, tun ɗazu kuna ta buga waya amma saduwarmu da ku yana yin wahala. A yanayi ne na ruwan sama da ake fama da shi, amma insha Allahu a ci gaba da gwadawa za a iya dacewa. Sannan sanar da masu kallo cewa ƙofa buɗe take ta ɗaukan nauyin shirye-shirye da wannan tasha take gabatarwa kai tsaye, kamar yadda jagororin wannan tasha suka yi bayani a kwanakan baya. Malam Muhammad, daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga jihar Niger.
Daga jihar Niger. Cikin Mina ko Kwantagora, tambaya ta nawa a gurguje?
Kwantagora.
To masha Allah.
Lamba ta 4.
Tambaya ta 4. To tambaya ce mai sauƙi sosai da la'alla a cikin minti ɗaya zaka bada amsar ta, ko in ce saƙon ɗaya. Tambayar tana cewa wace falala azumin Arfa yake da ita?
Yana falalan shi shine ana gafarta mutum zunubi shekara 2.
Yawwa, shikenan amsa ta yi daidai, duk da waya ta mana tutsu. Ana kankarewa mutum azumin shekara 2, wannan amsa daidai take. A ranar Arfa za ta kasance ranar 9 ga watan hijira, wanda mafi yawan lissafi ina jin a ƙasashenmu na yammacin Afirka shine wata ya fara ranar Lahadi ne, 1 ga wata, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin a mai zuwa za ta kasance ranar Arafa. Don haka mu dage mu azumci wannan rana domin samun gafarar zunubin shekara 2. Malam Muhammad ya yi ƙoƙari wajen ba da wannan amsa daidai. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa da kuma ilimi mai albarka. Yan masu kallo, sai kaga cewa ni ma da ni ne na zaɓi wannan tambayar da zan ci. Tabbas haka yake, tambayoyin ba wai ana tambaya a ƙure bace don kada kowa ya iya amsawa. A'a, ana tafiya da rayuwar mutane, meye hankalinsu ya komo a kai, ko kuma me suka mai da hankali. Kowane musulmi ya mai da hankali akan ya ga wannan rana ta Arfa lafiya. Na daga cikin mahimmancin da wannan tasha ta baiwa wannan ibada tsayuwa ta Arfa shine kusan kowace shekara akan kawo mai kallo tsayuwar Arfa. A ci gaba da aka yi, idan mai kallo ya manta ba, tun daga jiya kusan yana ganin yan uwan shi alhazai da suka je aikin hajji da irin jawaban da suke yi ta wannan kafa ta ku ta Africa TV3 mai albarka. Idan har mutum yana samun irin wannan shauƙi, to Malama Rahama, daga wace jiha?
Daga jihar Yobe.
To daga jihar Yobe, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 8.
Tambaya ta 8. Ɗazikin ga hoton da aka nuna?
Eh, na gani.
To ki canza wata tambaya tun da kin gani. Shikenan Malam Amar.
Tambaya ta 7.
Tambaya ta 7. To bakarkariya ce ko kanuriya ce?
Bahaushiya ce.
To daman tambaya ta 7 nan yau tana magana ne akan abin da ya shafi Hausa. Sannan so da yawa 'yan Damaturu da 'yan Borno suke ɗauko ta kuma a yi ta fama. Tambayar tana cewa maimaita wannan ƙarangiyar magana sau 2. To daman ban karanta ƙarangiya ta ba, tana nan a sakale. Idan wani ya shigo sai a karanta mai ita. Na yi haƙuri na miki dogon shari har waya ta katse. Tambaya ce da shafi harshen Hausa, amma kuma daman Allah a cikin ɗaga wanda Allah ya ma wannan harshen, zaka tadda da yawan mutane da suke rayuwa a ƙasashenmu na farko-farkon yammacin Afirka, ko da suna da wasu yarukan suna magana da Hausa. Ita ce yaren kasuwanci, yaren sana'a, yaren koyon karatu ma a makarantunmu na zaure, makarantunmu na haddin Ƙur'ani, har ma da wasu daga cikin makarantunmu na zamani. To idan ta bugo za ta iya neman tambayar ta ta 7 ta amsa. Idan kuma wani ya riga ta wanda yake ganin shi ma ya haɗu wajen maimaita sarƙaƙƙen magana, za mu ba shi ita. Bayanin da muke mai kallo, to har yanzu dai muna da wata wayar. Assalamu alaikum Malama Khadija, daga wace jiha, tambaya ta nawa? To waya Malama Khadija ta mana tutsu dai, muna ba masu kallo haƙuri saboda yanayi da muke ciki na damuna da yawaitar ruwan sama, akan ɗan iya samun matsalar layi, amma hakan kar ya hana mu gwadawa. Idan aka gwada za a dace, kamar yadda mutanen da suka kwashe mana tambaya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, ta 7, ta 9 suka gwada kuma suka dace. To ma in muka gwada za mu iya rushe wa'annan jerin gwanan lambobi da muke gani ta hanyar zaɓen wa'annan lambobi a karanto mana tambayoyinsu. To a ɗauki Izina ko in ce ya yi amfani da sanarwar da mai ɗaga waya yake yi ta cewa ya kamata duk wanda ya bugo waya ya riƙa rage sauta akwatin tibin shiga. Malam Usman daga wace jiha, Malam Usman?
Daga Kano.
Tambaya ta nawa?
Na ɗau tambaya ta 8.
To ka kalli hoton da aka saka ɗazu?
A'a, ban kalla ba.
To shikenan, a tambaya 8 ɗin nan kamar an ta nuno ta hasso biyu, za ka haƙura ka canza wata tambaya, sannan za a cire lambar ta daga nan, ta fita daga cikin tambayoyin da aka zaɓa da ba a zaɓa ba. Ka canza wata.
Na ɗau tambaya ta 11.
Tambaya ta 11, yawwa, to haka ake so. Tambaya ta 11 tana cewa, za mu ganta ni da kai akwatin talabijin. Kana kallon TV ko?
Eh, ina kalla.
Wa ya rubuta littafin Mukhtarul Ahadith? Ɗaya daga cikin littafan da ake karantawa a zaure a ƙasar Hausa. Mai littafin ya yi littafin ne da alifin ba'un ta'un, baya kiran suna wanda ya rota hadisi. Hadisin farko ati babul jannati yawman, haka za ka yi ta gani. Sai ya gama alif alif sai ya zo ba. Mukhtarul Ahadith, baka tuna shi ba? Malam Usman? Lokacin da aka yi tambayan ya kusan karewa, sannan Malam Usman layin sai ya yi tutsu, mun rasa shi ta waya, bai samu amsa mana wannan tambaya da aka yi ta wannan littafi ba. So da yawa cikin dalilan da ya sa muke ainihin tambaya akan littattafai, alhamdulillah mutane ana ƙoƙari a wannan tasha kanta mai albarka, ana littattafan da ake yin sharhi kusan kullum. Sai kaga Malam Abdulwahab da farin gemun shi, Allah ya saka da alheri, yana mana sharhin ko dai Sahih Muslim ko kuma Sahih Bukhari ko fatoyi da suke gabatarwa da Malam Nuhu da sauran yan uwa da suke karantowa malam tambayoyi. Wataran kuma zaka tsinci Sheikh Shu'aib Abubakar Idris yana karantar da sharhin Umdatul Ahkam, wataran ka tsinci Sheikh Ishaq Yunus ko Malam Zakariya Haruna Jega, a Sheikh Zakariya Haruna Jega suna karanta littafin Riyadus Salihin da ma wasu daga cikin littattafai. Sheikh Dr. Sani ko ɗazu ɗazun nan kafin fara shirin nan ya karanta littafin Wabil Sayyib. Dr. Birnin Kudu wataran ka ji da kashe shubuhat da dai sauran littattafai da ake karantarwa a wannan tasha mai albarka. A kenan sanin littafi yana da muhimmanci. Sanin littafi zai sa in kaga karatun shi ka tsaya ka bi, ko kuma alama ta cewa kana bin karatun littafin, ka san littafin ko har ka san me shi. Malaman mu Allah ya saka da alheri, kullum suka zo karanta su ce littafi kaza kaza da malam wane kaza ya rubuta a karantarwa, sai a mai da hankali a riƙe sunan littafi, sannan a yi aiki da abin da aka karanta a cikin shi. So da yawa da za a kai awa ana magana, akwai magana da ba za ta fito ba, amma aka ɗauki littafi ana tafiya tiriyan tiriyan. Idan mai kallo bai manta ba, an yi ta karatarwar da suka yi ta bugo misali wayoyi lokacin da malam yake magana cewa misali Malam Abdulwahab a cikin littafin Bukhari. To ga Malama Zainab ta dawo.
Tambaya ta 10.
Zainab da Maturu ce ko kuma ta ina ce wannan?
Hello? Ta 10.
Malama Zainab ta Kaduna?
Ta 10.
Tambaya ta 10. To, ɗazu kin ce shekaran ki 8 ko?
Eh.
Yawwa, tambayar ta 10 tana cewa 999 a haɗa da 888 zai kama nawa? Nawa zai kama?
Ba ma ji.
Kina to ki ji ni da kyau yanzu.
Tom.
999 a haɗa da 888 nawa zai kama? Mathematics ne.
Tom.
An fara ƙirga miki lokaci. 1999 plus 888.
Hello?
999. Ɗari tara.
Yanzu ina nan zuwa, yanzu zan gaya.
To ki gaya, amma kar ki buga a calculator.
Tom.
To, saura saƙon 3 fa.
Hello? Tom, yanzu zan gaya.
Sai ki faɗi amsan, in aka haɗa nawa zai kama?
887.
A'a, an kusa. Mama ta faɗa miki ba daidai ba.
Ɗari takwas da tamanin da bakwai.
Ta kusa, baki ji ba. 1000 take nufi, 1887.
887.
Ayya, shikenan, sai wani lokaci kuma. Lokacin da aka damu tambayan ya ƙare. Amsan shine 1887. Saboda guda ɗaya kaɗai za a ɗauka daga cikin 88 ɗin nan a ɗora mu wancan 999. Ta yi daidai. Ina jin daɗi lokacin da nake ganin ƙannan mu ƙanana masu irin wannan shekaru su ce ba za a bar su a baya ba wajen shigowa wannan shiri. Ɗazu ta shigo sai ta zaɓi tambaya da take alaƙa da tattalin arzikin ƙasashen duniya. Sai na tambaye ta shekarunta don ta canza tambaya. Alhamdulillah ta dawo kuma ta samu tambaya, har yanzu sai ta samu tambaya kuma ta lissafi. To ta yi ƙoƙari iya ƙoƙarinta, duk da bata ji mu da farko ta waya ba, ba ma ga Zainab kaɗai ba, ga dukkanin ƙannena da yayuna da masu kallon mu in sun bugo waya su yi ƙoƙarin jin mu ta akwatin TV, sai su yi saving ɗin lokaci, ma'ana sai su samu yarwar lokacin ba da amsa. Ta yi ƙoƙarin ba da wannan amsa daidai, tana mantawa ne ba ta faɗan 1000. Ke Malama Zainab kin gama shiga musabaka yau, sai dai ki ba yayan ke shiga. In Allah kan wani makon kuma za ki iya shigowa insha Allahu. Yan uwa kun ga tambayoyin suna alaƙa da lissafi. Ga Malam Suleiman daga Najeriya. Malam Suleiman, wace jiha kuma tambaya ta nawa? Kana da tambaya ta 5 da ta 6 ba zaɓe su ba, haka ta 12, 13.
Hello? Ok. Lamba ta 15.
Ta 15, eh, ta 15, Allah sa ba a riga ka ba. To, hoto ne, kana kallon TV kafin a nuna hoton da sauri sauri?
Eh, ina kallon TV.
Shikenan, za a nuna maka hoto sai ka faɗi abin da yake jikin hoton. Me yake jikin wannan hoton da yake gaban ka yanzu?
Yanzu?
Kusa da ni akwai hoton wata dabba.
A kusa da kai ɗin?
Yau wato an ƙara ma hoton girma, sannan ni an cire hotona.
Ina kallon TV.
Yauwa, to ka me a jikin wannan hoton?
Wannan abin nan ce, wannan dabba mai cin taɓo.
Saniya?
A ba saniya ba ce.
Alade?
Ba a saniya ce.
To saniya jeji, me sunan saniya jeji? Sauran saƙon 3 fa.
Saniya jeji? Kai. Gaskiya.
To kaga sun ma ƙara taimaka maka da saƙon 3.
Saniya kawai.
A lokacin da aka Suleiman, lokacin da aka ɗiba mana tambaya ya ƙare, wannan sunan ta ɓauna. Da yawa dabbobin da Allah ya mana a gida akwai na dawansu. Ana cewa dabbar gida da dabbar dawa, raƙumi raƙumin gida, raƙumin jawa, raƙumin dawa. Jaki jakin gida, jakin jeji, rago ragon ruwa, ragon gida. Haka za ka yi ta ganin dai a dabbobin. Kana da akuya, kana da mai kama da ita barewa, duk da su sun ɗan sha bamban. Wannan sunan ta ɓauna da Hausa. Bahaushe yana ce mata ɓauna. Da kace mai cin taɓo, la'alla ko dorinar ruwa kake nufi. Dorina ta so ta kama da wa'annan, amma lalle ina jin bata da ƙaho. Sannan abu na biyu, jikinta sumul sumul ne. Fatar tata ta kai katako a 3 cikin 3, 3 by 3 ko 3 by 4. Malam Muhammad ya dawo ko Malam Muhammad, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace jiha kuma tambaya ta nawa, Malam Muhammad?
Daga jihar Borno, garin Biu, tambaya na 16.
Tambaya ta 16. To wayan Malam Muhammadu ta tafi, gashi ko ba ma amsa wannan tambaya ba. A muna magana akan wayannan halittu na Allah, mu sani cewa ba mu kaɗai Allah ya yi ba, amma da Allah ya halittun duniya wanda mu ba mu san iyakansu ba. Sannan Allah ya nuna mana cewa ya halakar da mutane sai ya rage, ya halakar da wayannan halittu sai ya rage bibbiyu bibbiyu lokacin da aka yi ruwan dufana. Ya ce ma Annabi Nuhu ya ɗauko bibbiyu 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 a jirgin ruwa, suka zo suka ayyafa aka yi dukkan duniyan nan. To a wayannan halittu da ya fifita ɗan adam akan sauran halittu. Ga Malama Aisha. Malama Aisha daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga Nigeria, Kaduna State. Tambaya ta 13.
Tambaya ta 13. To amma haka ne ba amsa ta ba. Tambaya ta 13 za mu nuno ta yanzu a akwatin talabijin. Allah sa malamar ta san karin affairs da yawa. To alhamdulillah. Tambayar tana cewa faɗi ɗaya daga cikin ƙasashen da suke bin tsarin tattalin arziki na gurguzu a duniya.
Tsarin tattalin arziki na
gurguzu.
Gurguzu.
Kina kallon Africa TV sosai?
Ina kallo.
Kina kallon shirin Afirka a yau?
Eh, ina.
A shirin Afirka a yau na satuttukan da suka wuce an ɗan yi bayani a kai, la'alla da Hausa ne ya bayar da ke a cikin system da ake da su na tattalin arziki.
sosai ba dai gaskiya.
Akwai su capitalism, akwai su, akwai su, akwai su. To da Hausa suna da fassara. Akwai gurguzu, akwai jari hujja, akwai tsarin musulunci, akwai tsarin kaza. To wace ƙasa ce take bin tsarin gurguzu? Guda ɗaya kawai muke so, suna da yawa. Har a Afirka akwai wata. To lokacin da aka yanka mu wannan tambaya ya ƙare, sannan a yarwata bata samu damar ba da amsar ba. Da fatan za ta shigo wani shirin insha Allahu na fagen gasa a makukuka masu zuwa domin ta ba da amsa. Mai kallo zai ce to wai Afirka TV ku tambayar taku ba iya alwala da sallah da tsarki da zama aure kuke kaɗai ba. Africa TV 3 TV ne da ya zo ma al'umma a lokacin da suke bukatan shi, da yake taɓa kowane ɓangare na rayuwa. Ga mai kallon wannan tasha, kamar yadda nawa Malama Aisha Ihala ko na mata nuni cewa an karantar da wannan abun a Africa TV kafin a tambaya. To ga Hajiya Hadiza. Hajiya, daga wace ƙasa, ko in ce daga wace jiha, kuma tambaya ta nawa?
Daga Abuja, Najeriya.
Daga Abuja, babban birnin tarayya. Tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa, Hajiya?
Tambaya ta 17.
Tambaya ta 17 yayi daidai. Hajiya, tambayar tana cewa faɗi sunayen kamfanoni uku da suke yin kwamfuta.
Sunayen kamfanoni uku.
Da suke yin kwamfuta.
Sunayen kamfanoni uku da suke yin kwamfuta.
Sannan ba mu ware ba cewa laptop ko desktop, babbar kwamfuta ko kuma kwamfuta ta tafi da gidanka, kowace ma.
Oh, ko babba ko ƙarama.
Eh, ko babba ko ƙarama.
Akwai HP.
Akwai HP.
Sannan akwai Sony.
Wane?
Akwai Dell.
Akwai Dell, yayi. To sai kuma wanne ne?
Yawa, sannan akwai Lebanon.
Wane?
Lebanon.
Nagma yayi. To wannan amsa ta yi daidai. Amma malama baka ba ce?
Sani.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla.
Sannan akwai Apple, sannan akwai HP, sannan akwai hadda ma Sony da dai sauransu, Samsung da dai sauran kamfanonuwa da suke yi. A kullum Africa TV tana tafiya da rayuwarmu da muke ciki ta zamani. Kwamfuta ta zama wani kayan aiki da ba a iya rabuwa da shi a rayuwa. Yanzu nan kafin ku kalle mu sai da aka haɗa na'ura da na'ura, kwamfuta da kwamfuta, aka sadar da wato in ce hoto da murya zuwa sararin samaniya. Tauraron ɗan adam ya tsinta, shi ma sai da aka sarrafa shi da kwamfuta ya kawo muku akwatin talabijin ɗin kuka kalle mu. So a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum, Afirka TV 3 tana bi ta bashi darasi a cikin wannan rayuwa da kuma nuna mai cewa ya gode ma Allah da ya mishi wannan ni'ima. Idan ka koma shekaru 300 baya, babu kwamfuta, wasiƙa ɗin nan in za a aika sai an tada babba maji ƙarfi da ingarman doki ya share kwana 40 yana tafiya kafin ya je ƙasar da zai kai wannan wasiƙa. Sannan aka ce ƙasa gari ne la'alla a cikin ma ƙasarsu ta yi daga farkon jiha su ne zuwa ƙarshen jiha. Amma yanzu da aka yi wannan kwamfuta, kana zaune kan gadonka za ka iya karɓan saƙo 1,100 kaza. Mu ɗauki ƙaramin misali, musabaka da ake shiga ta watan azumi, da kusan dukkanin saƙonnin ana iya aiko su ko ta WhatsApp ko ta email. Amfani ne dai da wannan kwamfuta. So Africa TV tana tafiya da rayuwarka da wayewarka ta yau da kullum. Ƙarin bayani da nake akan tambayar da shafi tattalin arziki cewa to ga Malam Umar. Malam Umar, daga wace jiha, kuma tambaya ta nawa ka zaɓa?
Da Gombe ne.
Daga Gombe. Kamar tsofon mai shigowa shirin ne, amma sai ya ɗauki lokaci bai shigo ba ko? Malam Umar bai kai ga zaɓen tambaya ba. La'alla ina jin ya taɓa samun tambayar sarƙaƙiya har ya miƙa wasu na kusa da shi su gwada. In wa masu kallo ba wa'annan da ma sauransu, ga mai kallon wannan tasha ya san cewa so da yawa ana magana akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Hasali ma akwai minti 10 zuwa minti 15 a kowane mako da wannan tasha take samu tana magana akan ci gaban technology.
Inda ake yin shirin kimiyya da fasaha a wannan TV. Malama Amina daga wace jiha kuma tambaya ta nawa?
Daga jihar Kano, tambaya ta ɗaya.
An amsa tambaya ta ɗaya, ki yi amfani da wannan murabba'i da yake da lambobi a ciki.
To, tambaya ta 12.
Tambaya ta 12 ba amsa ta ba.
Eh.
Tambaya ta 12 tana cewa meye sunan babban birnin ƙasar Ghana?
Accra.
Accra. To kin amsa wannan tambaya daidai, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
To zan iya ba wani?
Eh, ki ba wani ya amsa sai ya zaɓi wata tambaya. Sannan ki faɗi sunan shi.
To ga Habiba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa sunan wadda aka ba?
Sunana Habiba daga Kano.
Habiba?
Eh, daga Kano.
To Malama Habiba, ke kuma tambaya ta nawa zaki zaɓa?
Ta 21.
Ta 21, ba wanda ya riga ki dai ko? Eh, ba a riga ki ba.
Eh.
To tambaya ce da take da alaƙa da karin magana. Daman kuna cikin masu yawan yin karin magana, har da ma habaici wata ran, ba zagin kanawa nake ba fa. Tambayar tana cewa cika wannan karin maganar: girma ya faɗi, raƙumi ya ɗigo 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 ɗigo.
Me take cewa? Ban ji ba.
Ki saurare mu ta waya za ki ji. Karin magana ne za ki cika mana mai cewa girma ya faɗi, raƙumi ya ɗigo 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 ɗigo. Me a wajen wannan ɗigo ɗigon da muka goge?
Girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki.
Ye, wannan amsa ta yi daidai Malama Bakanuwa. Daman ya kamata a samu amsar daga Kano. To Malama Habiba, Allah subhanahu wataala ya ƙara ilimi mai amfani. To yan kun ga dai yadda tambayoyin suke zuwa, harshen mu na Hausa da muke magana da shi yau da kullum ba a bar shi a baya ba. Wannan karin magana, Malam Bahaushe ya ɗauki karin magana hanya ce ta isar da saƙo cikin sauƙi, inda zaka zo kana karantawa mutum saƙo fayyacacce ba lalle ba ne ya mai tasiri kamar ka bashi saƙo ta hanyar waƙa ko ta hanyar karin magana.
Gasar musabaka.
Sai dai karin maganan nan ya kasu kashi-kashi. Akwai karin magana wanda idan aka yi a yanki na farko za a cikata da yanki na biyu, kamar wannan karin maganan namu na yanzu kenan. Sannan ana miƙa karin magana a matsayin gasawa mutum magana. Idan aka ga babban mutum yana yin abin da bai kamata ba, maimakon idan aka zo aka yi ta ce mai wani da girman ka, sai ya ga ah to ina girman yake. Amma idan ka buga mai irin wannan karin maganar sai ya ji lallai abun fa da nauyi, har an fara faɗa mai girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki ko kuma 'yan kaji da wata Hausar. Yan uwa masu kallo, za mu ba ku haƙuri da za mu kulle layin waya a nan, sannan mu fara naɗe namu ya namu mun naɗe tabarmar shirin, amma la'alla ta yiwu kafin mu yi gaba a sa ko da waya ɗaya ne daidai da yanayin da yanda lokaci ya ba mu wato dama. Sannan an karin maganan ya kasu kashi-kashi. Akwai na kafin zuwan addinin musulunci, bayan zuwan addinin musulunci, kafin zuwan baturen mulkin mallaka ko na Faransa ko na Ingila ƙasa Hausa, haka bayan zuwan wannan bature. Masu kallo, babu wanda rage sai gode mai abokanan aiki na sha'awar da kuma Adamu da suke ɗaukan hoto. A baffanmu Ammu Ahmad Isa da ke kula da zirga-zirga a cikin shirin, sai kuma Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti. A madadin waɗannan mutane gabaki ɗayansu da ni Umar Alhaji Yusuf mai gabatar da shirin, Malam Muhammad Sani Musa Magawata mai tsarawa, Ammar Muhammad Suleiman da ke sada da kuto tafi da kula da ɗakin watsa shiri, sai kuma Jamal Tom wanda ke ba da umarni a cikin shirin. A madadin kan wa'annan da ku ji muryoyinsu nake cewa ga kuma Hani Ali mai taimaka ma shi jagoran shirin. A madadin suka baki ɗaya nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa dan ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar.